Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da ya sauke tare da aiko da sababbin shugabannin hukumar lura da al'amuran majalisar, wato Kano Assembly Service Commission. Hakan ya biyo bayan ƙudirin da shugaban masu rinjaye na majalisar ya gabatar a zauren majalisar, Honorable Lauren Hussaini Cediyar 'Yan Gurasa, inda yake buƙatar a sauke shugabannin hukumar lura da ayyukan majalisar sakamakon rashin kula da ayyukansu da kuma rashin zuwa gurin aiki, inda ya bayyana cewa
Hukumar ta Majalisar Dokokin Jihar Kano, yau majalisa ta zartar da hukuncin rushe su gabaki ɗaya da kuma yin kira ga gwamna da ya kawo sababbin sunayen wanda za shiga wannan gurare. Akwai ɓangare na dokar da ta kafa su wadda ta halarta wa majalisar dokoki ikon rushe su idan aka tabbatar.
A wani ci gaban, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Gabasawa, Zakariya Abdullahi Nuhu, ya gabatar da wani ƙudiri a gaban majalisar inda yake buƙatar majalisar ta buƙaci gwamnatin jihar Kano ta gina hanya a wasu daga cikin garuruwan da suke ƙarƙashin mazaɓarsa. Yana mai cewa rashin wannan hanyar tana kawo naƙasu a harkar tattalin arziki, ilimi da lafiyar al'ummar ƙaramar hukumar ta Gabasawa, har ma da wasu daga cikin makota.
Mun kawo wannan ƙudiri na wannan hanya wacce ta tashi daga Larabar Gambawa, ta je Gambawa Fulani, ta shiga Gidiya.
Zaman majalisar da ya gudana ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Ismail Falgore, kuma an ɗage zaman zuwa ranar Talatan nan. Rahoton kenan, Musuba Bala ce ɗayan gurasa daga majalisar dokokin jihar Kano.